Ba wani musulmi da zai addu'a addu'a ta tafi a banza. Ka riƙa sani wannan yaƙinin da Allah ya ce astajib lakum, na yi alkawari idan kun roƙa zan amsa muku. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min muslimin yad'u bi da'watin laysa fiha ithmun wala qati'atu rahim. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri cikin Musnad ya ce ba wani musulmin da zai tsaya ya roƙi Allah da wata addu'a, wata buƙata wadda a cikinta ba roƙon saƙo yake yi ba, ba roƙon yanke zumunci yake yi ba. Ce Allah ka raba ni da wane, Allah ka raba ni da wane cikin ƴan uwansa, wannan Allah ba zai karɓa ba. Allah ka tsine wa wane cikin ƴan uwansa ko ƴaƴansa, idan bai cancanta ba Allah ba zai karɓa ba. Kuma bai yi addu'a akan sabo ba, Allah ka bani kuɗi ko ta yaya, nan Allah baya karɓan irin wannan. Allah ka sa ya je wuri kaza kuma ya ci nasara akan abin da sabon Allah ne, nan Allah ba zai karɓa ba. In dai ba sabon Allah ba ne kuma ba yanke zumunci ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce illa a'tahu Allahu ihda thalath, dole sai Allah madaukakin sarki ya bashi ɗayan uku, ba yadda za a yi ya faɗi. Ta farko shine ko dai Allah ya gaggauta masa abin da ya roƙan sai a ce an bashi, qad uti tasu'laka, abin da ka tambayan an baka. Ko kuma mutum ya tambaya aw yaddakhirahu lahu fil akhirah, ko kuma Allah madaukakin sarki ya jinkirta masa sai ce ba a nan za a baka ba, kayi addu'a mun ji ku rubuta addu'arsa, kayi addu'a mun ji ku rubuta, Allah ka ban lafiya, Allah ka ban lafiya, ina jinya, Allah sai Allah ya ce ku ajiye, kai baka sani ba mutuwa zaka yi, in zaka mutu ai addu'a ba ta hana mutuwa. Sai Allah ya ce amma addu'ar ba za ta tafi a banza ba, tunda Allah ya alkawari zai karɓa, ka ce Allah ya baka lafiya, in ya ci gaba da baka lafiya ai zaka zauna har abada kenan. To dole akwai ran da ba zai baka ba, ai shine ranar da zaka mutu. In ka mutu ko dole kaga sai ka yi ciwo ka mutu. To wannan ba a karɓa ba, amma ba za ta tafi a banza ba, sai Allah ya ce a aji. Ka yi addu'a ka yi arziki, shi kuma Allah ya rubuta a kaddararka ba arziki ba ne ya dace da kai, akwai wani abun da ya fi arziki. To shine sai an je lahira sai kaga an zo an auna mizani, saura kaɗan ka je aljanna amma ba za ka je aljanna ba, saboda an samu matsala. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, wuta zaka je. Ko kuma ya samu an yi daidai da laifinka da daidai ɗinka sun yi daidai, sai aka ce ka je ashabul arafi. Can sai a kira ka, sai Allah ya ce maka to yaya? Ce ai babu komi. Sai Allah ya ce to ka tuna kayi addu'a ka roki kaza? Ce eh an baka. A ba baka bai. Ce to na ajiye maka don nan ne. Allah na gode da baka bani ba, Allah na gode da baka bani. Ashe talauci ya fi dacewa da ni, yau ga arziki ya zo. Wannan arziki da kai ba rizkin ne ma'lum ba, amma a lahira ulaika lahum rizqun ma'lumun fawakihu wa hum mukramun. A can ne zaka samu arziki, arziki sananne, arziki na tabbas. Sai Allah ya ce an ajiye maka ne don nan, can da ƴan nololi za a baka, yanzu kuma aljanna zaka shiga. Ko kuma abu na ƙarshe shine sai Allah ya ajiye wannan addu'ar taka a gurbin wani sharri da zai same ka, sai Allah ya kare ka daga sharri. Yanzu da kana ɗaure a can, da kana can cikin daji, wata addu'a ce kai ka roƙi wani abu, sai Allah ya ce bai dace da kai ba, saboda inda an baka ma ciwo za ka yi ba za ka amfana da shi ba, inda an baka ma waɗansu ne za su ƙwace ba za ka amfana da shi ba. Don haka kai ba kuɗi ne ya dace da kai ba a ƙaddara. Abin da ya dace da kai shine a barka ka zauna lafiya. Da zaman lafiya da kuɗi wanne ya fi? Da zaman lafiya da zaman lafiya da lafiya, a'a, abin nan da zaman lafiya da kuma kuɗi, ai zaman lafiya ya fi ko? Sannan da lafiyar jiki da kuɗi wanne ya fi? Saboda in kana da kuɗi za ka sayo lafiya, kuma za ka iya ba da duk kuɗinka don a baka lafiya, amma duk kuɗinka ba zai iya samar da lafiyar ba, saboda bai kai lafiyar tsada ba. Amma lafiya tana iya samo kuɗi, kuɗi kuma baya iya samo lafiya. To sai a ajiye sai a baka lafiya, sai a ajiye sai a baka kwanciyar hankali, sai a ajiye sai a baka ilimi, sai a ajiye sai a baka tsawon kwana, sai a ajiye sai a baka farin jini, abubuwan da kuɗi ba zai iya saye ba, kai kuma kuɗi kai ta roƙo. Sai Allah ya baka wani abun da ya fi wannan, ko kuma a kawar maka da wani sharri. Da yau za ka yi accident, yanzu ana can ana ta jaje a kanka a asibiti, amma sai Allah ya tsare ka, ka zo ka ga daidai za a yi wani accident, kawai sai ka zo ka ga an gama, da har da kai a ciki. Addu'ar da kai da safe ba a karɓa ba ne, shine sai aka juya maka, sai aka ce akan a baka wancan gara a kare ka daga wannan accident ɗin. Wanne ne ya fi maka? Babu wata addu'a da take faɗuwa ƙasa banza.